Zama babansu ya rasu ya bar musu gidaje ko?
Gida ɗaya.
Babansu ya rasu ya bar musu gida guda ɗaya. So suna da mutum, akwai mutum biyu da ɗakin su ɗaya ko? Akwai kuma wanda akwai wanda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Wa'anda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Akwai kuma wa'anda su ma na?
Daban suke. Akwai wa'anda su daban suke ba uwansu ɗaya.
Akwai wanda kuma su ba 'ya'yan wannan ɗakin ba ne. Sai aka cire wa'anda ba 'yan ɗakin ba, ma'ana an sallame su, sai aka bar gidan a mutum biyu wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko? To yanzu ana so za a raba gadon gidan. To za a sake yi masa ciniki ne a gidan? Ko kuma dai za a yi bashi a bisa gwargwadon wancan kuɗin na da da aka yi wa gidan ko? Ai idan aka ce za a bar kuɗin gidan a yanda aka yi lissafinsa a wancan lokacin, ya zama babu hankali a cikin lissafi. Yanzu gidan da aka saye shi a shekara 12 ko?
15.
So cewa suka yi to shekara 15 da faruwar abu. To gidan da aka saye shi a shekara 15 miliyan 1. Ai yanzu Allah ne kawai ya san darajar da kuɗin zai yi ko? Allah ne kawai ya san darajar da gidan zai yi. To idan har ya zama an zo za a raba yanzu, in ma wani ne yake son zai saya, in ma a cikinsu wani ne yake yayi wadatar da yake ga zai ce a bar masa gidan, zai ba ma wa'incan ɗin, misali zai cire ɗayansa shi ma, misali su biyu ne yanzu, ai dama an ce gidan su biyu aka bar musu yanzu. To in ɗaya ne yake son zai cire ɗaya, to ba a lissafin wancan shekara 15 ɗin za a yi ba. Dillalai za a kira su zo su yi wa gidan kuɗi a gwargwadon a yanzu menene darajar gidan take. Idan aka yi wa kuɗi a gidan, muƙaddara a ce a wancan lokacin gidan bai fi miliyan 1 ba, a ce yanzu kuma gidan ya kai miliyan 15. An gane? To shi kenan, nawa ne rabin miliyan 15?
17.
Miliyan 7,500,000 ba?
7,500.
To shi abokin haɗin sai ya ba da miliyan 7,500,000 sai ya fanshi gidan duka. An gane? Gwargwado dai ko ma nawa aka yi lissafi, sai ya ba shi wannan madarin rabin kuɗin, sai shi ya mallaki gidan ko ita ta mallaki gidan. Wannan shine, wallahu a'lam.